Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Zuri'a Ɗaya na marubuciya Maryam Abdullahi, wacce aka fi sani da Ummu Ramadan, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda long jeans ya sa, sannan ya sa singlet, ya nufi gaban freezer, ya ɗauko milkshake da ta ɗau sanyi, ya kafa kai sai da ya sha sosai sannan ya maida ragowar. Kan gado ya hau yana sauke ajiyar zuciya kafin ya janyo wayarsa, ya sake kiran Mofi, don sosai ya san ya yi missing ɗinta ba kaɗan ba. Mufida tana zaune kishingiɗe kan sofa tana shan wani farfesun kayan ciki wanda aka haɗa shi da zallar itatuwan gyaran jiki na mata. Sabuwar wayarta da abbanta ya sake mata ta ɗau ringing. Ya zaro ido ya kalli ummanta ta ce, "Ummi, ina zuwa, ya Yazid ne." Daga haka ta ajiye bowl ɗin da take shan farfesun ta wuce ɗaki da sauri. Banda murmushi ba abin da Falmata take. Ba shakka ta san su ne a kan gaba a komai. Ba tun yanzun ba, ballantana da ya ɗanɗani zumar 'yar ballantana da ya ɗanɗani zumar 'yarta. Ta sake murmusawa tana sake hasaso irin gyaran jikin da za ta yi mata, wanda sai 'yar wance da wane ake wa. Mufida kuwa tana shiga ɗaki ta ɗaga wayar haɗe da sakar masa kuka. Shiru ya yana sake shaƙar ƙamshi da sanyin AC da ke ratsa sa. Ga daddaɗan yanayin da yake sake jefawa a ciki. A kasalance ya ce, "Beauty." Yanayin yadda ya yi maganar ya sa tsigar jikinta tashi, tuni ita ma kasala ta rufe ta. Ta ce, "Ni Allah baby na yi fushi. Kwana 2 ban da lafiya amma ko ka kira ni ballantana na sa ran zuwanka." Daga kwancen da yake ya ɗan waro ido cikin mamaki ya ce, "Really?" "I mana," ta ce tana sake shiga wani yanayi na shauƙin ƙaunarsa. "Me yasa ba ki sanar da ni ba? Bayan sai da na yi ma 10 missed call kana waya? Ni na zata da waccan abar kake magana. Wayar ma fasa ta ne sai da Abba ya sake min wata." Ta ce masa saboda ya sake tabbatar da yadda take kishinsa. Ya haɗe rai ya ja siririn tsaki ya ce, "Beauty, kin cika rigima da ƙorafi. So nawa zan faɗa miki ke kaɗai nake so kuma ke ce a zuciyata?" Ta sake murginawa cikin tsananin jin daɗin kalamansa ta ce, "Baby, ba na iya jurewa. Tsananin son da nake maka da yadda nake kishinka ya sa ba na son a haɗa sunanka da wata. Ba na son ganinka da wata mace in ba ni ba. Haka ba na son kana tunanin wata mace ko ka kalle ta in ba ni ba. Yin hakan tamkar barazana ne ga zuciyata da rayuwata." Ya huro iska mai ɗumi daga bakinsa ba tare da ya ce komai ba. Mufi ta san ba zai magana ba ta sake cewa, "Yaushe za ka shigo? Akwai shirye-shirye fa." Sai da ya ɗau saƙon 4 kafin ya ce, "Ba na jin za mu shigo gaskiya sai ranar wedding." Ta zaro ido hankali tashe ta ce, "Haba baby, akwai event ɗin da za mu yi fa, kuma ka ce ba za ka zo ba? Duk wanda mommy da friend ɗina suka shirya bai isa ba?" Ta sake narke murya ta ce, "Haba baby, dinner ne fa, sai buɗar kai, su ma kuma a nan Kano za a yi. A nan kuma muna da abin da za mu yi. Alright, za mu yi waya, lokacin sallah ya yi." Daga haka suka yi sallama, jallabiya maroon colour ya sa bayan ya feshe ta da turare. Sannan ya wuce masallaci. A compound ɗin gidan suka haɗu da Daddy riƙe da dadduma. Tare suka wuce masallacin don tuni gari ya ɗau kiraye-kirayen sallar magariba. Shirye-shiryen biki yana ta ƙaratowa ta kowane ɓangare, shiri suke sosai. Sosai Nila ta yi wani irin kyau na ban mamaki ta yadda ita kanta tana mamakin yadda ta koma wata babbar mace. Gaba ɗaya jikinta ya ciko ta ko'ina. Ta ɓangaren Mofi ma sosai umminta take kimtsa ta cike da waje. Mofi ko ƙiftawa ta yi sai ta bar maka ragowar ƙamshin jikinta. Sosai dirkar da ake mata ta karɓi jikinta. Hassana ce ta kalli Nila da ta rintse ido saboda tsananin kunyar da take bata. Ta ce, "Little, wallahi ba za ki buɗe ido ki kalli bayanin da muke miki ba." Husaina ta cafe da cewa, "Rabu da ita sister, ina ga sai mun yi fatali da wannan kunyar kafin ki tafi. Wa ya ce miki a harkar aure ana kunya? Ki buɗe idanunki da kyau ki ga bayanin da za mu yi miki." Nina ta buɗe ido tana kallon wasu irin sexy dressing da kayan bacci masu matuƙar kyau da tsada. Kamar za ta yi kuka ta ce, "To ni me zan yi da su?" Hassana ta buɗe baki cike da mamaki ta ce, "Sawa za ki ringa yi." Ta zaro ido ta ce, "Na'am, I, abin da kika ji mun ce. Husaina ta ce tana fashewa da dariya. Ta turo baki ta ce, ni dai gaskiya anty ba zan iya sa waɗannan kayan ba. Suka buɗe baki cikin al'ajabi. Hassana ta ce, little sister, da kina nufin kaya masu nauyi za ki dinga zumbulawa kina yawo a gaban miji kamar limamiya? To yanzu wannan zamanin ya shige, ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji. Kalli wannan. Ta nuna mata wani mini skirt iya cinya da ‘yar top ɗinsa da bata kai cibiya ba. Ta ce, kin ga ire-iren waɗannan? Sai kin tabbatar daga ke sai shi za ki sa wannan kuma. Ta nuna mata wani pencil ɗin wando wanda ya yi matuƙar kyau. Kalar pink da rigarsa blue mai buɗaɗɗiyar gaba. Ta ce, kin ga wannan? Na tsokana ne, duk lokacin da za ki gaisuwa. Ko za ki zo ku gaisa ko matarsa tana nan za ki iya sa abinki. Ba ki taso kina juya jiki, ki taso kina juya jikinki. Kina karkaɗa jiki kamar tarwaɗa. Ta sake ɗago wasu arnayen kaya na bacci ta ce, kin ga waɗannan kuma duk sanda za ki kwanta bacci za ki sa. Ko da ba a ɗakin ki yake ba, ki tabbatar da ya gan ki da su. Ina faɗa miki, surarki ba za ta taɓa ɓacewa a idanunsa ba. Haka suka yi ta mata bayanin yadda za ta yi amfani da su, ta yi shiru tana kallon su. Suna fita ta sauke ƙatuwar ajiyar zuciya ta tashi ta shiga toilet. Ta jima kafin ta fito, ta nufi gaban freezer ta ɗauko haɗin fruit ɗin da ya zamar mata jiki, a hankali take sha. Tana lumshe ido saboda yadda haɗin fruit ɗin yake mata daɗi. Rabi ta sha ta maida sauran kafin ta sa wata long gown mai shara-shara ta haye kan bed. Ta yi wani siririn tsaki tana mamakin yadda in ta sha fruit salad ɗin nan yake kashe mata jiki. Limshe dara-daran idanunta ta yi tana sake-sake a ranta. Mamma da ta leƙo da za ta yi bacci sai kawai ta juya haɗe da kashe mata fitilar ɗakin. Ta ɗan buɗe ido sannan ta ji wayarta na ringing, a kasalance ta miƙa hannu ta ɗauka. Zaro ido ta tana kallon lambar Naija. Bata kawo komai a ranta ba ta ɗaga murya a kasalance ta ce, "Assalamu alaikum." Yazid ya ji gabansa ya yi wani irin faɗuwa, ya lumshe ido kasala na saukar masa, murya can ƙasan maƙoshi. Bayan ya amsa sallamar a zuciyarsa ya ce, "Kina da buƙatar wani abu?" Rintse ido ta yi gabanta na faɗuwa don sarai ta fuskanci waye. Ta girgiza kai kamar yana gabanta. Yazid ya hasala cikin takaici. Kiranta da ya yi banda Irfan ya matsa masa bai jin zai iya kiran wata yarinya. Ballantana har yana magana ta yi mai shiru. Nila kuwa tsabar mamaki da tsoro ya hana ta magana. Ga kuma yadda take jin zuciyarta tana bugawa da sauri da sauri. Ta ji tamkar duniya ita kaɗai ce ta sake, kamar ita kaɗai ce. Ta sake mirginawa tana ƙanƙame filo, ita ta ma manta ma waya take, ta wata iriyar miƙa tana sakin wata dariya mai haɗe da shashsheƙa. Sai kuma ta waro ido tana mamakin dariyar me take. Haɗe rai ta yi, ta rufe ido ta karanto addu'ar barci. Tuni bacci ya ɗauke ta, a hankali take sauke numfashi. Tsabar takaici Yazid ya kasa cire wayar daga kunnensa. Ya sake bararrajewa a kan makeken royal bed ɗin da yake kai. Yana sauraron numfashin da take sakewa a hankali. Wani ɓangare na ransa yana jin takaicin kansa, yayin da gefe ɗaya ya ji ba ya son ya daina jin numfashin da take saukewa. Sai kuma ya sauke wayar daga kunnensa ya kashe yana jan tsaki. A hankali ya miƙe ya watso ruwa ya kwanta. Sai dai duk yadda ya so ya kawar da tunanin Nila ya kasa. Amma ya fi bayar da takaicin abin da ta yi masa ne ya kasa barin ransa. Momi tana zaune cikin friend ɗinta ana duba kayan lefen da za a kai Maiduguri. Hamshaƙan mata ne wanda naira ta jiƙu a jikinsu, kowacce ta ci ado na kece raini. Kamar yadda al'adar Kanuri take, a satin biki ake kai lefe ranar Talata. Gefe ɗaya alawa ne sai minti kala-kala da goro sai uban jibgin kayan lefen da ke gefe. Gaba ɗaya kuma buhunhunan alkama da ɗanyen shinkafa da na fulawa, sai kuma galan-galan ɗin mai. Masu aikin gidan ne suka shiga fitar da kayan zuwa motocin gidan sannan suka fara yin gaba. Momi ta kalli babbar ƙawarta ta ce, "To Hajiya, sai kun dawo. Za mu yi waya kafin ku ƙarasa, Allah ya tsare hanya." Hajiya Fatima da sauran suka amsa da amin kafin suka rankaya compound ɗin gidan. Suka shiga mota sai airport don flight za su bi. Duk wannan budurin da ake, Hajja tana part ɗinta tana sharar bacci, sam bata san an tafi kai lefe ba. Dama tuni Momi ta ƙudurta a ranta ba za ta faɗa ma Hajja ba, yanda ta ƙunsa mata takaici ita ma sai ta rama. Sai ta nuna mata ta fi ta iko da Yazid har ma da abin da yake mallakinsa. Suna tafiya Momi ta ƙarasa bedroom ɗinta, phone ɗinta ta ɗauka.
Mommy, phone ɗinta ta ɗauka ta kara. "Mommy na, na yi missing ɗinki," ya ce bayan ya ɗaga wayar. Ta yi murmushi ta ce, "Autana, kana lafiya? Ya wajen sabis ɗin naku? Komai dai ƙalau?" "Komai lafiya lau Mommy na, sai kewarku da na yi." "Ni ma ina nan ina kewarka autana, yaushe za ka taho? Saboda satin biki fa yana ƙaratowa. Already kayanka suna nan an gama ɗinko ma." Ya haɗiyi wani miyau mai kauri ya ce, "Mommy, anya kuwa zan samu damar zuwa? Saboda akwai aiki sosai a gabana." Mommy ta saki baki cikin mamaki ta ce, "Auta, lafiyarka kuwa? Duk yadda kake zumuɗin bikin nan ya zo, ka ce kuma ba za ka zo ba?" "A'a, ba za a yi bikin nan ba autana ba gaskiya." "Shi kenan Mommy, zan zo yauwa. Ko kai fa autana, ba wata matsalar dai ko?" Babu lafiya kuwa ina kiran Hajja. Babu lafiya kuwa ina kiran Hajja ba ta ɗauka ba. Nan da nan Momi ta haɗe rai ta ce, "Oho, ina zan sani." Cikin mamaki ya ce, "Ko dai ta koma Gombe?" "Ina fa ta koma, tana nan tana haɗa ni faɗa da dadinku. Ni gaba ɗaya wannan kakar taku ta ishe ni. Auta ta bi ta kalelaye komai na gidan nan, sai abin da ta ce dadinku zai yi. Yanzu ba ni da wani iko ko sakat a cikin gidan nan, ta bi ta ishi mutane da masifa. Ga tsinannen sa ido, komai aka yi a gidan nan akan idonta ake yi. Ni wallahi na ƙagu a yi bikin nan ta koma kowa ya huta." Momi ta ce cikin takaici. Hafiz ya rintse idanunsa cike da rashin jin daɗin kalaman Momi ya ce, "Sai haƙuri Momi, kin san wani abin da rikicin tsufa, mu bi ta a hankali har Allah ya sa mu rabu da ita lafiya." "Babu wani tsufa, tsabar mugun hali ne irin na Fulani da ƙeta take gwada min a cikin gidana, kuma wallahi da ni take zancen." Hafiz cike da baƙin ciki ya ce, "To Momi, bari na je na yi wani aiki, ana jira na." Daga haka ya katse wayar yana mamakin yadda Momi ta canza ga baki ɗaya.
Yau ta kama ranar Lahadi, kuma yau ne Nila da zuri'arsu suka kamo hanyar Naija bayan ta zagaye dangi. Mota uku manya suka ciko, ɗayar Nila ce da Hassana da Husaina sai Mamma da mai aikinsu. Ɗayar kuwa matar Abani, babban wan mahaifiyar Nila, da yaranta guda uku, Aisha da Hadiza, sai Mariya, 'yan mata ne su ma, dukkansu sun girme wa Nila. Ɗayar kuwa matar Kawu Isufu ce da yaranta biyu mata, Maimuna da Safiya, sai ƙaramin ƙaninsu Jamil, sai kuma Andidi. Bayan motocin kuma akwatunan Nila ne da Mamma ta yi mata set uku. Ɗaya kayan bacci ne masu kyau da tsada, ɗayar kuma English wears ne masu ɗaukar hankali. Babbar kuma kayan fitar biki ne na kece raini, kama daga shaddodi masu asalin tsada da kyau, da lace masu azabar kyau, sai material da dai sauransu. Mufi kuwa yau suka fara event ɗinsu, tana zaune a part ɗin da aka ware mata. Ita da ƙawayenta, kowacce ta ci uban ado da barimar hanci. Wayayyun mata. Amarya Mufi tana gefe ana tsantsara mata kwalliya, kai ka ce gasar kyau za ta. Ana gama mata aka shirya ta cikin lafaya mai matuƙar tsada, kalar kofi mai haske. Hannunta da wuyanta sun sha gwalagwalai. Compound ɗin gidan cike yake da ƙawayen umminta, manyan mata da kuma wasu daga cikin friend ɗinta. Gefe kuma decoration ne irin na kamu, wajen ya ƙawatu. MC kuwa sai koɗa Ummi yake da ta ci wani uban lace mai kyau da ƙayatarwa. Mufida kallon kanta tai ta ga yadda ta yi wani irin kyau. Ta saki murmushi, fararen haƙoranta suka fito. Takaici ɗaya da Yazid ya ƙi halartar event ɗinsu. Wai a cewarsa dinner da buɗar kan da Momi ta shirya ya wadatar, baya son damuwa. Wayarta ta ɗauka ta kira shi duk da yadda yake ƙawayenta na kiranta ɗan lokaci-lokaci. Yana zaune yana duba kayan da Irfan ya kawo masa kala 20 na fitar biki. Gefe kuma Irfan ne da Mujahid da Faisal suna tattauna yadda dinner za ta kasance. Wayarsa da ke gefe ta ɗauki ƙara. Sai da ta kusa katsewa sannan ya ɗaga. "Baby, yanzu duk wannan kyau ɗin da na yi ba za ka gani ba?" Mufi ta ce a shagwaɓe. "Tun kafin na ganki na san kin haɗu domin ke tauraruwa ce cikin mata." Ya faɗa mata ƙasa-ƙasa, ta saki murmushi ta ce, "Thanks Honifi, amma fa kai baka gani ba. Na ji takaicin rashin zuwanka." "Beauty, kin san ban son damuwa, ba tun yanzu ba. Na sanar da ke, kar ki damu. Waɗanda za a yi a nan ma sun ishe mu." Ya sake faɗa mata cikin rarrashi. Duk da ba haka ta so ba, amma ta ji daɗi kalaman da ya faɗa mata. Fita ta yi inda manyan ƙawayenta suka sa ta a tsakiya har wajen da aka tanadar wa amarya. Sosai kamun ya ƙayatu, Naira ta yi kuka. Don Ummi zaƙewa ta yi ta ringa yi wa ‘yarta liƙi, haka ƙawayenta ma.
Haka taro ya tashi lafiya. A gajiye suka iso Kano, banda ciwon jiki ba abin da yake nuƙurƙusar su Nila kuwa. Tamkar kanta ya rabe biyu tsabar ciwon da yake mata, saboda kukan da ta sha a mota. A babban falon gidan, a babban harabar gidan motocin suka yi fakin, bakin Hajja ya kasa rufuwa saboda murna da farin ciki. Da gudu ta zo bakin motar ta tsaya, Yazid yana gefe ya saki baki yana kallon ta cike da mamakin. Wasu mutane ne haka da Hajja take ɗokin su? Tunawa ya yi ko tsofaffin 'yan uwansu ne na Gombe suka zo. Da daidai da ɗaiɗai suka rinƙa fitowa, Hajja tana ta musu barka da zuwa haƙora a waje. Sam bakin ya kasa rufuwa, burinta kawai ta ga Nila. Kasa shiru ta sai da ta ga gaba ɗaya mutanen motar sun gama fitowa amma bata ga Nila ba. Cikin fusata da takaici ta ce, "Kai jama'a, Maryoji, ina kuka baro min marainiyar Allah? In ce dai ba can kuka baro ta ba, kuka kamo hanya ku kaɗai kuka taho ba. To ma ku me kuka zo yi kun baro amarya a can, kun ciko mota har uku amma ba amarya? Ni kam na ga abin da ya girme wa tunanina ni Indo. Wane irin lamari ne haka daga kai muku yarinya kusan wata 2 amma a ce kun kasa tahowa da ita, ga ku nan ɗirka-ɗirka da ku." Dukkansu murmushi suka yi don sun gane Nila ne ba ta Dukkaninsu murmushi suka yi don sun san ganin Nila ne ba ta yi ba. Cike da tsokana Hassana ta ce, "Inna lillahi. Ai kuwa tare muka taho da ita, sai inda muka tsaya sallah ne. Ta ce za ta je zagaya, to ni ma dai daga nan ban sake sanin inda take ba." Cikin Hajja ya ba da wani irin sauti na firgici, ta saki wani uban kuka mai haɗe da ƙara da ta sa Yazid ƙarasowa a sukwane. Momi da ta dawo daga unguwa da sauri ta ƙarasa wajen tana kallon mutanen da ke tsaye cirko-cirko. Tuni ta gane su waye, ta haɗe rai. Cikin kuka da tashin hankali Hajja ta kamo hannun Yazid ta ce, "Na shiga uku dunkum. Sun ɓatar da marainiyar Allah. A yau ba sai gobe ba, sai kun nemo ta duk inda take. Banda baƙin ciki irin na buzaye, a ce 'yar ɗan uwanka ka kama sa da hannunka ka jefar a jeji. Hukuma ce za ta raba mu da ku. Kaf cikin jikokina na fi ji da takwarata, ita kaɗai nake gani in ji sanyi a zuciyata." Nila ta kasa riƙe dariyar da ke cin ta, ta fashe da wata iriyar dariya har da ƙyalƙyalawa. Sasana na taya ta, mamma kuwa banda hararsu ba abin da take. Cikin dariya Nila ta riƙo hannun Hajja ta ce, "Hajja, ga ni nan fa ina gabanki." Hajja ta zaro ido ta buɗe baki cikin tsananin mamaki ta dafe ƙirji ta ce, "Takwara, ke ce haka? Ke ce kika koma haka?"
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.